Daga wato Alƙur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kasance tare da mu a koda yaushe. Sunana Abubakar Bello Jama'are. Insha Allah zan kasance tare da ku kamar kullum a wannan sabon shiri. A sau da yawa bala'i yana afkowa ne ya samu al'umma a sakamakon fishin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da su. Wannan kuwa yana faruwa ne sanadiyar saɓa masa da ake yi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala duk da haka yana haƙuri da mu akan abubuwa da yawa, baya ɗaukar mataki, sai ya sanya rahamarsa da afuwarsa da yafiyarsa a gare mu. Allah yake cewa wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Lallai abin da yake samun ku na musibu to yana faruwa ne a sanadiyar abubuwan da hannuwanku suka aikata. Amma wa ya'fu an kathir, kuma Allah yana yin afuwa akan abubuwa da yawa. Kenan da a ce daga kayi za a yi maka, to da mun shiga uku. Don haka yana daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ba ka yi mishi allura ya yi maka garma. Allah karimi ne, Allah karamcinsa ya wuce nan. Allah idan kai masa allura, to in dai bai yi maka afuwa ya rabu da kai ba, to zai yi maka allura ne wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sakamakon mummuna shine mummuna daidai wa daida, irin yanda kai haka za a yi maka. Mun gane ko? Wato ba za a zalunci mutum ba. Allah subhanahu wataala yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Wanda ya zo da mummunan aiki ba za a saka mishi ba sai da kwatankwacin wannan mummunan aikin. Wa hum la yuzlamuna, su bayi ba a zalunta su. Amma me, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kaga karamci na Allah. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki to Allah zai baka lada na wannan aikin ninki 10, ila 70 du'fin, zuwa kuma ninki 70 kamar yadda ya zo a hadisi, ila 700 du'fin, zuwa ga ninki 700, ila ad'afin kathira, kai zuwa ga ninke-ninke ma masu yawa wanda Allah ne kaɗai ya san adadinsu, gwargwadon kyawun niyyar mutum akan wannan aiki. Allah ya taimake mu. To wannan shine zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. To saboda haka waɗannan ayoyi duk suna nuna mana me? Cewa bala'i da musibu da suke faruwa da mu, to lallai suna faruwa ne a sanadiyyar laifi da muke wa Allah. Dan haka yake da kyau mu yawaita istighfari da tuba, da fatan Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki ɗaya. Don haka ashe ya zama wajibi mu riƙa bin hanyoyin da za mu sassauta wa kanmu fishin Allah subhanahu wataala, tunda laifin nan kullum yi muke, ba dainawa muke yi ba. Sannan kuma musibu da za su iya faɗowa wanda mu ba mu san gaibu ba. Yanzu baka san me zai faru da kai ba in the next one minute, in the next one second, baka san me zai faru da kai ba. Ashe abin da ya kamata, kuma laifin muna nan muna yi, ba bari muka yi ba. To Allah baka san san da zai yi fishi da kai ya aiko jundun min junudihi ba. In gane, a aiko maka wata rinduna, a sako da wani bala'i. To ya kamata mu yawaita addu'a ta neman tsari da kuma bin wasu hanyoyi. Allah ne ya ce mana fa ga cutar ga magani. Sadaka tana tunkuɗe musibu.
An samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sadaka tana tunkuɗe fishi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka ya zo a hadisin. Kuma a Tirmidhi ya ce wannan hadisi hasan ne garib. Ala ayyi halin, yana da kyau mai da hankali wajen wato ƙoƙarin bayar da sadaka don ta zama ta taimaka wajen tunkuɗe mana fishin Ubangiji. Waɗannan abubuwa da suke saukowa na musibu, ko da an hukunta, to sanadiyan sadaka sai ka ga Allah ya sa sadakar ta yi tafiyar ruwa da abin. Kamar yadda ya zo a wani hadisi cewa mai bala'i akan turo wa mutum bala'i daga sama. To idan kana yawan addu'a, kana ayyukan alkhairi, sanda aikin alkhairinka da addu'arka za su yi sama, to in suka haɗu da wannan musibar da take tunkaro ka, sai su haɗu su yi ta faɗa. To wanda ya fi wani ƙarfi shine zai yi rinjaye. Idan kariyar da kake da ita wajen addu'a da bayar da sadakoki tana da rauni, kawai wannan bala'in sai ya doke wannan abun ya zo kuma ya same ka. Idan ma baka da kariya, kawai shi kenan, sai abin da hali yake nan. Kenan idan kana da kariya ɗin nan kuma, sai ya zamana sun doke wannan bala'i, kawai sai kai ta rayuwarka lafiya, abubuwa su ta tafiya daidai, a kasa gane me ke faruwa, alhali ka riƙe Allah. Saboda haka duk rauninka ka je ka yi shi a gaban Allah, ka yi kuka, ka ƙasƙantar da kai, ka yi magiyarka da roƙonka da duk kalmomi na bambaɗancinka, ka je ka yi wa Allah. To sai ka zama mai strong one, sai ka zama kai ne na bara, kai ne na bana. Ina fatan mun gane. Amma da yawan mutane suna da kuskure wajen wato gaskata Allah subhanahu wata'ala a cikin al'amura. Sai matsala tashi wa mutum, sai ya fara tunanin waye zai yaye masa wannan matsalar, ya bar Allah ya tafi ya je yana roƙon mutane. Alhali kowa ka ga yayi shiru, akwai irin matsalar da ke damunsa. Gwargwadon samun mutum, gwargwadon musibar da kuma buƙatu da ake ɗora masa. Saboda haka wanda kake ganin zaka je kila ka ce ya baka, watakila ya fi ka zama cikin matsala. Amma in ka roƙi Allah, asirin ka rufe, sai ya zo ya kawo maka, kuma ba zai maka bori ba, kuma baka kaskanta ba, baka wulaƙanta ba. Allah ya sa mu dace. Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa tabbas sadaka tana da tasiri mai matuƙar ban al'ajabi wajen tunkuɗe bala'i da musibu. Wannan sadaka kuwa, ko da wanda ya yi ta ma fajiri ne mai laifi, kamar ka ce mazinaci ko mashayin giya ko makamancin haka, ya cire sadaka ya bayar, to wallahi sai ya ga tasirin wannan sadakar a rayuwarsa wajen kimtsuwar al'amuransa da samun sassauci cikin al'amura. Kai, Ibn Qayyim ce wallahi ko da daga kafiri ta fita, to Allah subhanahu wata'ala sai ya gyara masa al'amuransa na duniya gwargwadon irin sadakar da yake bayarwa. A lahira ne dai ba zai kira ba a can, tunda bai imani ba, amma Allah zai biya shi a nan gwargwadon abin da ya bayar da kuma me da kuma karamcin Allah. Ibn Qayyim ya ce wannan abu ne sananne a wurin mutane, keɓantattun mutane, ma'ana kamar ka ce malamai masana masu ilimi da kuma gama garin su waɗanda ma ba su yi karatu. Wannan abin da ya faɗa da wanda nake faɗi nan sun san tabbas haka ne. Mun gane? Domin akwai ɗaruruwa dubun dubatar mutane waɗanda sun gwada wannan, sun ga yayi aiki. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu ma mu yi riko da irin wannan abubuwa don kariya a kanmu da iyalanmu da rayuwarmu gaba ɗaya. Ko da a ce kuɗi bai dame ka ba, abin duniya bai dame ka ba, kana da buƙatar ka zauna lafiya, ciwo bai same ka ba, baka hau mota ka yi accident ba, baka faɗi a mashin ba, wata musiba bata faɗo ma ko a 'ya'yanka ba ko na balle muna da buƙatar kuɗaɗe da wasu abubuwa yanda dai mutum zai tafiyar da rayuwarsa. To duka waɗannan abubuwan suna da buƙatar me mutum ya yawaita roƙon Allah, mutum ya yawaita bayar da sadakoki don neman kariya. Kana roƙon Allah ya kare ka, kana kuma roƙon Allah ya yi mai ya kare ka, sannan kuma ya buɗo maka. Mun fahimta ko? Saboda haka wannan magana Ibn Qayyim, a duba Alwabil Sayyib a cikin feji na 31. To.
Wala'alla wannan shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake umarni da yawan bayar da sadaka a duk lokacin da ya tabbatar da cewa wata musiba ta tunkaro al'umma, kamar irin kusufi na rana, irin kusufin wata, da kuma rashin saukar ruwan sama, da dai sauran wurare daban-daban da aka samu a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane da yin sadaka. Mun gane? Don neman mafita daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa da abin da yake iyawa. Kuɗi ne ya samu, abinci ne ya samu, tufafi ne ya samu, ka duba inda idan ka sanya wannan sadakar lallai ya dace kuma za ta yi amfani. Sai ka sanya, ka kyautata niyya, ka kuma jira ka ga karamcin Ubangiji, ka ga yadda Allah zai kawo maka taimako kai ma cikin naka lamarin, yanda ka taimaki bayansa masu buƙata. Irin su kyakkyawar kalma, Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, da kuma kamewa da yi wa mutane sharri da musu ƙazafi a aikace ko kuma, yani a aikace ko kuma da lafazi. Don haka duka waɗannan ana kiransu da suna sadaka, sun shiga cikin wato sadaka. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa da kuma aiki da wannan nasiha baki ɗaya. Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan, kuma Allah ya kare mu daga dukkan sharri. Ina muku fatan alkhairi, mu haɗe da ku a shiri na gaba in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu da rai da lafiya. Ku huta lafiya. Assalamu alaikum.